Zo. Dandalin Profesa ya zo. A tashar mu ta Hausa Bakwai ɗin nan, muke tashar nan sha kallo. Mai matsala ko wace iri ya zo gurin Profesa ya fi. Duk mai cuta ko wace iri, Uba da Profesa ya zo. Ko ku bugo waya ko ku zo da kafa, dandalin tashar TV Hausa. Dandali na Farfesa a tashar mu ta Hausa Bakwai, inuwar kowa. Duka cutukan wani mai cuta, Uba Razak yana taimakar kowa.
Dandali na Farfesa a tashar mata Hausa Bakwai, inuwar kowa. Duka cutukan wani mai cuta, Uba Razak yana taimakar kowa.
Sunan Ubangiji zan sa farko, mai yau da gobe, Allah mai girma.
Dandalin Farfesa mai girma.
Allah da dosa ci ba adadi ga ɗan Amina, manzo mai girma.
Tashar Hausa Bakwai hasken kowa.
Tashar Hausa Bakwai ita ke kawo irin abubuwan da muke nema.
Uba Razak kun zo shi ake nema.
Magani na dukkan cuta, kowa ya gan shi ya bar shan fama.
Dandali na Farfesa a tashar mata Hausa Bakwai, inuwar kowa. Duka cutukan wani mai cuta, Uba Razak yana taimakar kowa.
Albishirin ku gwara kuke goro, na zo da zancikan da kuke nema.
Dandalin Farfesa mai girma.
Ranar farin ciki, ranar murna, sauƙi ya sauka, babban alfarma.
Tashar Hausa Bakwai hasken kowa.
Bayan wuya akwai kuma jin daɗi, amma ga wanda shi fa yake nema.
Uba Razak kun zo shi ake nema.
Fara zan Profesa ya ce kowa ya gan shi ya daina shan fama.
Dandali na Farfesa a tashar mata Hausa Bakwai, inuwar kowa. Duka cutukan wani mai cuta, Uba Razak yana taimakar kowa.
Duka cutukan wani mai cuta, Uba Razak yana taimakar kowa.
Dandalin Farfesa mai
Manya jami'ai waɗanda za su karɓi al'umma a wannan fagen. Duk da haka ma, shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya ya kiranye su domin su je su ya rantaba hannu kuma akan waɗansu dokoki na tabbatar da wannan ranar 31 ga watan Agusta nan ko?
Insha Allah.
Insha Allah za a gudanar da wannan. Kuma ɓangaren ba da shawarwara na maganin gargajiya shi Uba Razak yake jagoranta, musamman a fadar hukumar masu ba da shawarwari ko na ƙasar Kamaru.
Na'am. Assemblée Nationale.
Yawa, yanzu haka dai kun tattauna da su, amma kafin in dawo kanka, akwai Maimunatu Sa'adu, ita ce wanda ta haɗa mana rahoto na musamman akan wannan gayyata da aka yi muku, wanda yanzu haka ka dawo daga can.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Barka da dawowa.
Madalla.
Yawa, kafin ɗauke ka za mu ɗauki wannan rahoto ɗin insha Allah.
Shugaban ƙungiyar Andraza na masana magungunan gargajiya, Farfesa Uba Razak, tare da tawagarsa sun yi tattaki zuwa ofishin ministan kiwon lafiya na ƙasar Kamaru saboda halartar taron tsara da kuma shirye-shiryen bikin ranar Afirka da take gabatowa ranar 31 ga watan Agusta shekara ta 2021, karo na 19 kenan da ake gudanar da wannan bikin. Wannan karo dai bikin na ɗauke ne da taken "Contribution de la médecine traditionnelle dans le contexte du COVID-19", wato gudunmawar magungunan gargajiya a cikin yanayin cutar coronavirus. Kasancewa ƙungiyar kiwon lafiya ce ta kirkire wannan ranar saboda bawa masana magungunan gargajiya damar baza kolin su da kuma mutunta ilimin masana na nahiyar Afirka baki ɗaya.
Farfesa Uba Razak ya gabatar da kansa a matsayin shugaban ƙungiyar Antraza, kuma yana jagorantar masanar a majalisar dokokin ƙasar Kamaru. Sa'annan Farfesa ya yi iya bakin ƙoƙarin shi na ganin cewa sun samu matsayi a majalisar, hakan ya sa ya cimma burinsa. Daga bisani masanar kowa ya tofa nashi albarkacin bakinsa dangane da yanayin da magungunan gargajiya suka kasance a jiya da kuma yau. Ɗaya daga cikin masanar, Imam Modibo Sudi, ya ce yana jinjina wa Farfesa Uba Razak da irin namijin ƙoƙarin da yake yi na yayaɗa fa'idodin magunguna da ingancinsu, da kuma irin zage dantsin da ya yi na ganin cewa masana magungunan gargajiya sun samu matsayi a majalisar dokoki. Kasancewa a yau Modibo Sudi na ɗaya daga cikin masana magungunan gargajiya da maganinsu ya samu karɓuwa a ƙasar Kamaru dangane da yaƙi da cutar COVID-19 mai suna Soji Plus. Farfesa Uba Razak ya ce wannan taron zai ba su damar bunƙasa magungunan gargajiya, kasancewa wannan karo dai suna tare da majalisar dokoki da kuma ministan kiwon lafiya, za su haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen bayyana fa'idodin magungunan gargajiya wa duniya baki ɗaya.
Ta yi mana haɗa rahoto akan wannan ziyara da ka kai can ofishin ministan lafiya na ƙasar Kamaru.
Haka ne.
Kuma a mazauninka ne ba da shawara a ɓangaren majalisar dokokin ƙasar Jamhuriyar Kamaru.
Haka ne.
Profesa, barka da zuwa.
Na'am, na gode maka Malam Muhammadu Awal. Salamu alaikum masu sauraron mu, yan uwa maza da mata. Muna kuma murna yadda kuke kuma yadda kuka hallaru a wannan dandali na Profesa domin ku karu da fa'idodi kuma ku ji tafiyan maganin gargajiya na baƙaƙen fata nahiyar Afirka, yadda Allah Ubangiji ya sa wannan maganinmu kuma ta yi tasiri kuma muka haura waɗansu matsayi daban-daban. Muna gode muku kuma muna gode ma Allah yadda ya kai mu wannan matsayi. Malam Muhammadu Awal, kaga shugaban ƙasarmu Paul Biya, muna fata dai Allah ya daɗa ƙara masa dogon kwana da kuma zamani. Kaga aka ce dai tsoho shine yake hangen nesa, shi san abin da yake faruwa.
Ko?
Gaskiya ka gani, kaga dewa a cikin shugabanninmu nan ka san sun koyi al'adun Tura. To kaga yanzu shi shugaban ƙasarmu nan ya san cewa ba mafita idan ba mu dawo kuma al'adunmu na gargajiya na da ba. Kana gaji ba, shekaran jiya wancan ma ya yi sign décret cewa yanzu za a riƙa amfani, ya yi sign wani ƙungiya da zai kula da magunguna da duk al'adu na Afirka na baƙaƙen fata. To wannan ƙungiyar ɗin tun shekaru nake ga 1989 aka riga aka ba da wannan odan ɗin a Ethiopia a yayin da suka yi wani taro a Majalisar Afirka. To amma ka gani ya ratifiye ta cewa to wannan dokan zai amfani a Kamaru daga jiyan nan, daga shekaran jiyan nan. To wannan zai amfani don cewa za a riƙa amfani da duk abin da ya shafi magunguna na baƙaƙen fata, duka al'adunmu, abin da zai kawo ci gaban ɗan adam. Ba kana ji ba, Malam Muhammadu?
Ina jin ka.
Abin da zai kawo kuma zaman lafiya. To a ɗauki duk wani mataki, amma da ya kasance matakai ne da ba za su saba ma dokokin ƙasa ba, da ba za su saba ma kuma zamantakewan 'yan adam ba, da abin da kuma zai kawo zaman lafiya da kuma stabilité ne a ƙasa. To shine kaga yanzu shi ma ya ba da wannan decree. Kuma yanzu muna gyara biki da za mu yi ta ranar 31 ga wannan watan ɗin. To wannan bikin baza koli ne na duk ɗalibai masu magunguna na baƙaƙen fata, ba ma nan Kamaru ba ne, Malam Muhammadu Awal, duk nahiyar Afirka. To wannan ranar ɗin rana ne da ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya da masu kula da kiwon lafiya suka ƙayyade cewa rana ne da za a riƙa biki Na maganin baƙar fata, don yau shekaru 19 kenan da ake wannan bikin. To kaga da sun rubuta ne ana haka, je kana yi ka. To kaga yanzu da wannan cutan ta fito, corona nan, suka ga cewa to kaga sun ba da ƙarfi. Shi kaga yasa ake kiran mu jiyan nan na dadire, ka gane ai, daga Yawun da koyaushe ana kiran mu, ya za a yi wannan bikin ɗin, yaya. To kaga shi kaga sa muka je muka amsa kiran gwamnati. Kuma insha Allahu banan nan dai muna gayyatan duk mutane dai, masu lafiya, mara lafiya, waɗanda suke so su gane menene maganin baƙar fata, su halari wannan taron. To a Yawunde za a yi sa a Musée National, cewa tsohon fadan shugaban ƙasa na Yawunde. To ranar 30 a halaru a wajen ɗin. To a nan Duwala kuma za mu yi shi a Salle des Fêtes d'Akwa. A yawancin garuruka kuma a duka dai za a yi su a su mairie ko kuma préfecture, insha Allah.
To malala Professor Uba Razak, da fatan cewa za a gudanar da wannan taron a lami lafiya ko Wani lafiya.
Insha Allah. Haka.
Da cewar ku kuna ƙoƙari na ganin cewar kun kawo zaman lafiya a ƙasar Kamaru kuma yaƙi da cutar nan ta coronavirus, wanda yake dalilin ta ne aka yarda da ku a duniya ko.
Kwarai da Kwarai da gaske.
To madalla, sai kuma wakilinmu na ƙasar Najeriya, Muhammad Abdullahi, wanda za ka yi samu lambar yabo shi ma da wata takarda na tabbatar da cewa shi wakilinmu ne a can, wanda zai ci gaba da ayyuka na ba da maganin baƙaƙen fata, musamman a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta dandalin Professor Waraza ko.
Haka ne.
Kuma yana nan ma yana ta shirye-shirye na taraban mu ko.
Sosai.
Inda za mu je can ƙasar Najeriya insha Allah. Mu domin mu tabbatar da
Ga takardun sama nan kaga da gwamnatin Najeriya ta bashi, shine Sheikh Muhammad Abdullahi. A nan Najeriya yake, ina da ofishinsa a Kano da kuma a nan Abuja. Insha Allahu shine wakilinmu a can, ni kuma ni ne ma wakilinsa a nan, domin muna da ƙungiya na yaƙi da 'yan ta'adda. Sunan ƙungiyar ɗin Islamic Organization
Organization
for War Peace Against Terrorism. To kun gani, to shi Abdullahi Muhammad shine akan wannan ƙungiyar ɗin a nan Najeriya. Kuma sunan nashi ƙungiyar da muka haɗa hannu da shi shine Mizan Islamic Medicine. Mizan Islamic Medicine a nan Najeriya.
Najeriya.
A nan Najeriya. To kun ga da shi muke, shine wakilinmu a can. Kuma insha Allahu ina kan shirya babban taron da za mu yi a nan ƙasar Najeriya. Za mu yi garuruka, jihohi daban-daban, Malam Muhammadu Awal. Za mu isa ma Niger, za mu isa Ghana da ikon Allah. To muna kan shirye-shirye, don dama can mun yi alkawari a cikin shekarar nan za mu isa. To sha'anin coronavirus nan da kuma rufe iyakan da aka yi, kaga shi yasa wannan tafiyan mu din ya dan jinkirta kaɗan. Insha Allah idan lokacin ya iso za mu sanar muku, za mu zo duk inda kuke, za mu ba ku magunguna kuma za mu ba ku fa'idodi fi sabilillah, insha Allah.
To malala Professor Ubarazak, kuma muna fata cewa duk waɗanda suke na aina yake a Mina ko?
Na a shi a nan Abuja yake a Sunan anguwansu nake ga Suleja.
Abuja. Ka ce ai shi ne ce Amina. A jihar kenan.
Ya, na'am.
Ai ita Abuja ba a cikin ƙarƙashin wata jiha take.
Ah, na'am.
Amma yau aka yanke ta shi Sulejan a nan Mina ne.
Na'am, Mina kenan.
Niger State kenan.
A Niger State.
Yawa.
To insha Allah.
Duk dai ɗaya ne.
To ma Mamaro, na san ka zauna can, a can ma ka karasa dutsutsun layunka, insha Allah.
Professor. To malala masu kallon sauran mu, yau kuma bayan mun yi bayani akan a ranar 31 ga watan Agusta nan 2021 ko?
Haka ne.
Za ku yi bikin baje koli na maganin gargajiya ko maganin baƙaƙen fata na Afirka.
Insha Allah, insha Allah, Insha Allah shine Muke gayyatan kowa da kowa a zo a yi tambaya akan me maganin gargajiya, don kaga da Malam Muhammadu Awal.
Ba irin yadda ba ɗauki mai maganin gargajiya ba, ka baza maganin gargajiya a ce wannan ɗan koli ne, ɗan yawa, ɗan bori, boka, ɗan shirka, kai dai ba duk irin abubuwan da ba.
ko ɗan bori ne, ko
To ka san ilimin nan ma, Muhammadu, kai wani ma ka sa wani irin kaya ma sha a ji tsoronka. To kowane al'ada, kowaɗanne jinsi na da irin al'adunsa, ka gane ai. Ba wai za a zauna hakan nan a mu koyi al'adun waɗansu a ganmu dai. Idan za ga muna rashin lafiya, ga dai ka je farmasi ka sai magunguna. A'a, dama can kafin su turan su zo, da akwai yadda magabatanmu suke rayuwa, suke da ƙarfinsu, suke da hazaƙa. To ka kun ga turawan ma yanzu nan su ma sun san cewa eh gaskiya, domin kakanni da iyayenmu su suka gina turan nan da kuke gani. Kada ku yi tsammani cewa su ne, a domin sun zo sun tarar da kakanninmu suna da ƙarfi, sai suka saye su a kan sunan bayi, domin ƙarfin da suke da shi, ƙarfin mutum ɗaya zai ƙarfin mutum 100 a dan nan, zai ƙarfin bature 100. Kaga shi yasa sai su zo su sayi mutum ɗaya ya je musu aikin mutane 100. To kun ga wannan ba wai wani ƙwaya ake sha ba, ba wani abu ake ba. To ƙarfin da Allah ya bamu da irin abincin da muke ci, to su suka gina Faransa. Kai, iyayenmu ne suka ƙwaci Faransa a hannun Jamusa. Kasan Jamus ta mallaki Faransa wajen shekaru 100, Malam Muhammadu Awal.
Gaskiya.
To da su Faransa ba su zo nan sun ɗauki kakanninmu, iyayenmu, sun je sun ƙwace Faransa a hannun Jamus ba, da yau Faransa mallakan Jamus ne. Kana ji ai? To kun gani, kada mu yi wasa da al'adunmu. To a nan kuma duk waɗansu layun da da kakanninmu suke da shi sai suka kwashe. Yanzu ka shi sa sarkin Duwalan nan, duk a Afirka, Macron da ya zo ya ce a za a turo muku da kayan al'adunku da da muka ƙwace, kamar su kayan tarihin nan. Kayan shi ne a can Turai a gidan tarihi. Yanzu sai ku je ku biya kuɗi ku shiga ɗakin tarihi, ana nuna muku cewa eh ga shi kun gani da ga Afirka ce, ana biya, alhali kuwa kayayyakinmu ne. To yanzu sun soma turo mana da waɗannan kayayyakin ɗin, su takobunanmu na da, su kujerukan sarakanmu na da, su rawanin sarakanmu da da suke nan, su amferen nan na dan nan. Kun san dai mai kuɗin duniya a da, Malam Muhammadu Awal, kun ga dai baƙin mutum ne, sunansa Mansa Musa, eh? A Mali yake. Lokacin da ya je hajji, ya je hajji da mutane 60,000. Bayan sun dawo ma hajjin ɗin, shin da aka yi shekara 12 a hajjin nan, koyaushe ana luwansa, ana tuna shi. Kana ji ai ma?
Ina jin ka.
Don sun je can da zinari ne a hajjin nan. A tambaye tarihi, sunansa Mansa Musa a ƙasar Mali, shine su ne da suke nan kamar emperor. To ba mai kuɗinsa a duniya a lokacin nan. To kun gani, don Allah mu dawo al'adunmu, mu dawo kuma mu tsaya a al'adunmu. Shi kuka gaisa turan yanzu suke so su ɓarkata Malin nan, domin sun san arziki dama a can ne, asirai a can ne, makarantu a can ne. To yanzu she suna ƙoƙari su rikita wannan, su rikita ma. To yanzu mu dawo abin da kakanni da iyaye suka bari.
To,
Zan ƙara kuma, Muhammadu, kun ga maganin bakar fatan nan a Kamarun nan ina tafiya, ba wani abu bane, ba wai ilimi muke da shi fiye da sauran ba, Malam Muhammadu Awal, ka gane ai. Waɗansu ma suna karantar da mu, muna durƙusa mu ɗauki darasi. To amma mun tsaya cewa eh abin da iyaye da kakanni suka barin nan, ba za mu bari ya watsake ba. To shi kuma Allah she ina fifita mu da kuma addu'o'in da kuke mana dare da rana, da fa'idodin da muke bayarwa, kuma kuna sa mustajaba, kuma kuna mana addu'o'in nan, to Allah na daɗa fifita. To shine muna gode muku ƙwarai da gaske, domin za mu bar ma 'yan baya tarihi.
Ko yau ba mu nan ma mun san dai mun bar tarihi Malam Muhammadu.
To madalla, Professor Barazak. Yanzu kuma ya kamata mu taɓa waɗansu ɓangarori na wani cutuka da suke damun musamman al'umma a daidai wannan lokaci.
Gaskiya.
Mu ɗauki misali maza.
Maza.
Waɗanda suke da cututtuka, cutar hana sha'awa, wanda za ka ga cewa yawanci za ka ga waɗansu ma suka manta da cewa su maza ne ko kuma suna da mazakuta, sai sun je dai wajen fitsari. To shin me yake kawo wannan matsala na cutar rashin sha'awa ga mazaje?
Gaskiya malawa, ka yi tambaya. Ka san dai yawanci ga masu sauraronmu suna kama na korafi, suna kuma koke-koke sha'anin mazakurtan nan, don mun gani a cikin mutane 100 dai, wallahi mutane za su yi kaman 40, kaman 50 da yan kai ko 60 da suke da waɗannan matsalolin na mazakurta. To kaga ya yawa, a cikin 100 dai a ce kaman 60 hakan nan suna da waɗannan matsalolin. To kun ga ba kyau. Abin da yake kawo waɗannan ɗin, da farko kun ga akwai sha'anin ƙuncin rayuwar duniya, a zauna ana tunani daban-daban. Da akwai kuma shi abin da muka sha faɗa ana infection urinaire. Shi infection nan, a je a kama ciwon sanyi ko ta jima'i, da matan da ba ta da lafiya ko mijin da ba shi da lafiya, ko ta wajen fitsari, kamar shi toilet public nan inda ake shiga a yi fitsarin nan a biya, ko kamar su agence. Kun ga kamar a inda tashoshin mota ko wajen fitsari. To kafin ka je kai fitsarin nan, ko mace ko namiji, to an fi so ku zuba ruwa a wajen. To ko ma shi wannan tashan motan ba waje ba ruwa, ku sai ruwanku. An fi so ma za ka yi tafiya ka sai dan letan ruwanka 1.5, ka je ma wajen fitsari, bayan ka kama kafin kai ma ka zuba ruwa a wajen ɗin ka tsarkake. To akwai su infection nan, akwai kuma ma
Infection ko?
Akwai basir. To basir mai tsirowa da kuma na ciki, shine na ce mun ce mashaban ya nuno mana shi. Za ku ga basir nan idan ina tsiro wannan, shi ma ina, kun gani, ina rage ma namiji mazakurtansa. To kun gani a yayin nan kuma ba zai amfani ba. Kun gani duk waɗannan abubuwan su ne suke rage ma namiji ƙarfinsa, suke rage masa sha'awa ma gaba ɗaya. Sai ka ga mace nan baka da abin da ake kira envie da kuma libido. Ka isa ka samu envie, envie nan da Faransa cewa ka isa ka yi sha'awa, ka ga mace aka gashi nan ka yi sha'awanta a zahira, to ba libido. Libido nan shine kwaɗayi.
A wajen da zaka gabatar da kwaɗayin kuma shi zama
Yawa, kaga gashi ka yi sha'awa amma ba kwaɗayi. Ka san abu
Abu biyu da abu ne daban-daban ko?
Daban-daban. Za ka yi sha'awa gashi kyakkyawan mace, kiran kalangu, sufan aljana malam, gashi nan duka gani.
Kana son kiran kalangu?
A'a, shine ai ba mamaro, ba kana ji ba? To yanzu gata nan a gabanka, to amma babu kwaɗayi, gaba ya ƙi motsa. Kana kamar mutum ne kana son abi, ga abinci a gabanka amma ciwon haƙori na addabanka. Ka gane, ashe hawaye, she haɗiyan yau. To kun gani wannan haka ne. To abubuwan nan sukan kawo abin nan rashin sha'awa, rashin kwaɗayin, shine ake kira libido, taux de libido en baisse. To kun ga kwaɗayin nan shine idan kwaɗayi na nan kuma, wani daga jin ma muryar mace sai ka ga zuciyanka ya ɗauka, ya ɗauka, ka san cewa eh, matan nan kun dace ko mijin nan kun dace.
Kun dace na me?
Kun dace a cikin ruhinku, a cikin jinsinku na jiki, a kuma lokacin da za ku sadu Na raya sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ba kana ji ba ma Muhammadu? To a lokacin ɗin za ku gamsu yayin da za ku je samaniya ta bakwai, shi muke kira da Faransa septième ciel.
Samaniya, su tashi daga nan su tafi.
Sosai mana. Jima'in nan ma Muhammadu, ba wai yanda kake ganin nan, yanda ya zan faɗa, wannan wani karatu ne daban, ba wai yanda ake kwante zahiran nan ba ne. Yanda ake da akwai lokacin da Allah ya saka lokacin da za a yi zuwan kan nan, shine ake kira da su Indiya suke kira Kundalini. To da wani katun ɗin ana ce septième ciel, kuna tafiya samaniya ta bakwai. Ka san ƙaramin daɗin aljanna ne ai. Shi yasa ake siffanta aljanna cewa za ku samu mata les femmes immaculées da Faransa. Femme immaculée nan ban san da za a faɗa da Hausa ba, cewa a aljanna A'a, ba cewa mata immaculée, cewa a kodayaushe ka ganta dai kana so yawa, kuma ba za ka gaji ba yawa.
mata tsarara. kana so, kana so ba Shi ne tsararan.
Eh, yawa, aha. Ba za ta tsufa ba a koyaushe dai, duk lokacin da ka kifta ido sai ka ga wani fanni ne daban, ka kifta ido fanni ne daban da yake kuma baka sha'awan nan. To kaga shi yasa ma ka ce
aljanna, a can kan wannan sha'awan baya fita ko?
Baya fita. Ka shi yasa ma aljanna ma ake nuna cewa za a samu mata les femmes immaculées waɗannan.
Mata tsarara.
To shi ka ga wannan jima'in a wannan niveau ma ana cewa kuna tafiya sama ta bakwai don kun kusa da aljanna kenan. Sai kuma ku sauko kaɗan, kana ji a A yayin da ba sha'awan nan, za ka ga ko tashi ma kaɗan haka ba za ku yi ba.
To professor.
To shi ka ga aka kusa da aljannan naka kai septième ciel, awon sa'i namiji ma shi kansa ina ihu ne na sha'awa, mace na ihu na sha'awa don daɗi. To shine, Malam Muhammadu.
To sir, to professor.
Insha Allah.
To professor, waɗanne irin cututtuka ne baya da mu ɗauki misali a cutar hawan jini ko kuma cutar sukari takan rage mazakutan namiji?
Ƙwarai da gaske, Malam Muhammadu. Kaga kaman cutar sukarin nan, abin da muke kira diabetes kenan, kana ji ai, idan yayi yawa kaga jini zai shiga kantu zai je sukari zai shiga su cellule organique. Don a jini da akwai abin da ake kira globule rouge da globule blanc. Globule nan, kasan jini yanda yake, Malam Muhammadu, ba muna ganin sa zahiran ja ne ba, ja. To a cikin jinin nan akwai abubuwa kaman biyar da suke cikin jini. Kaga akwai abin da ake kira plasma. Shi ka ga sa jini ya fita na ya kai wani wani, sai ka ga daskare, ina nan yauki yauki. Ina nan yauki yauki. To idan ka da sukari a jini, to shi yauki yaukin nan, ka gane ai, sukarin nan zai je narkar da shi plasman nan. Shi ka ga yanzu ko da ka samu kurji ne, to shi plasman nan da yake sa idan kaga jini ya fita ya zama guda-gudan nan babu. To sai ka ga mai wannan sukarin nan ko jininsa ya fita ya bushe nan, sai ka ga yana kaman kanzo ne a ƙasa ka. To wanda kuma yake da plasma, za ka ga jininsa ya fita yana gudan jini Kaman yawa, Malam Muhammadu.
kamar hanta ko?
To yayin da sukari ya yawan nan, to jinin nan bai zai zama kaman hantan nan ba. Sai ka ga fito ne mala, sai zama kaman dan kanzo haka a ƙasa. To wannan kantun nan ya ja narkar da plasma.
Wato yanzu ya rage masa kuzari.
Ya rage masa kuzari. To kaga kuzarin nan shine idan ƙwaƙwalwa ya ɗaukan nan jini ya pompo a zakarin nan, shi yake ba ma azzakari ƙarfi. Kana ji ai, shi plasman nan. To kaga yayin da babu kuma sha'awa babu. To kuma su abin da ake kira globule blanc, to da akwai a cikin yan sunadarai da Allah ya su a jini, to shine globule blanc da globule rouge. To su ne shi globule rouge nan shi yake ba ma kala kalansa ja. Shi globule blanc nan to a cikin rayuwar dan adam yake. Shi yasa za ka ga jinin Saniya, jinin dabbobi duk jajaye ne. To amma ba za a iya ɗaukan jinin saniya a ce yau Yawa, a ce yau ana bukatan jini a asibiti, yanzu a ce a don jini ja ne shi a je mahauta yanzu a ɗauko letan jini.
Saka mutum ba.
A don a ciki akwai globule blanc da yake bambanta jinin ɗan adam Eh, a cikin jinin ɗan adam ɗin ma akwai fanni-fanni, akwai group A.
da na dabba. Akwai group A, B, C.
Yawa, to kana ji ai. To shine muke so 'yan adam, abin da Allah ya huwace mana na ci, kamar su 'yan itace, a riƙa cinsa, kamar su ganyayyakin nan mu komo ana cinsa, su lalun nan, su kuka, Malam Muhammadu Awal, wallahi a riƙa cin kukan nan duka duka. Jiyan nan nake karanta wani rahoton da wani babban professor ya rubuto daga Turai. Wallahi su Turawan, wallahi ya yi rahoto, ya yi wani bincike ne, har ni ma kaina na tsorata. Ya ce yawancin nonon da muke shan nan, Malam Muhammadu, yawancin nonon da ake turo mana a nahiyar Afirka, idan Tura sun tatsi nono sai su cire man ainihin nan, man sa yawa na ainihin nan, shi suke amfani a can.
Shi
To a nonon nan tikan nan shi a zuwa hada da manja, kana ji ai, yanzu shi ake garwayawa shi ai mana lait en poudre shi.
Shi nono na na powder nan.
na Na powder nan. Shi kuka ga yasa yan uwa za ku ga shi yasa suka ce nonon nan ana suna turo sa a Najeriya, musamman kuma a Benin da kuma Eh, a ƙasar Benin, Najeriya, Benin, Togo da Kamaru suna turowa.
a ƙasar Benin.
To shi yasa za ku ga yawanci za ku ga irin 'yan nono na sashen nan ya yi yawa a kasuwa. Wai sai za a sayar muku ma da ƙaramin farashi. To ba nono ba ne mai kyau. Idan kuna shansa zai je toshe muku hanyoyin jini, eh, kuma zai kashe muku waɗansu sinadarai a jiki. To waɗannan nonon su turan ne jiyan nan muka yi suka nuno mana cewa wannan illa ne. To shugabanninmu, don Allah don Annabi, ku kori waɗannan irin nonon nan, irin abubuwan da yake zuwan nan, don kada a zauna ce eh domin ana so ƙasa ya rayu. A'a, waɗannan abubuwan shi za ku ga mutum ya tashi ya wani mugun ƙiba, shi yanzu ya je ka mishi abin da ake kira diabetes, hawan jini, tension, Malam Muhammadu, zuciya ta bugu, tension nan. To nonon nan, ko za ku sha shayin ku, ku sha shayin ku zahiran, amma irin nonon da kuke gani ake saka ɗan sashen nan, a ce guda kamar a nan kaga a ce guda uku za ka kama $20, kana je ai. To duk waɗannan cututtuka ne, sha Allah.
To madalla, Professor Obarazak, duk da cewa dai akwai cutukan da suke hana mutane ko samun kuzari na yawa, kamar su ciwon sukari da kuma hawan jini.
Hawan jini.
Yawa, da kuma ciwon borin ƙwaƙwalwa. Akwai lokacin da kaga
Yawa, gaskiya ma borin ƙwaƙwalwa gaskiya kalma ne sosai ma Muhammadu. Don za a gara mu shiga ɗan bayani.
To shiga.
Borin ƙwaƙwalwa nan da Malam Muhammadu Awal ya faɗa zahiran gaskiya ne, domin wani sai gashi za ku samu ƙarfin kukunan da lafiyanku, amma idan kun zo ta kila uwar gida irin hararan da za ta yi muku, ko kuma amarya ta yi muku wani harara haka ta yi tsaki, kun ga ƙwaƙwalwa dole zai birkice, kuma sha'awa zai gudu. Don sha'awan nan ina automatic. Shi yasa an fi so mace ita ma za ta taimaki mijinta akan zuwan sha'awansa, Malam Muhammadu Awal.
Insha Allah.
Shine da iyayenmu, Malam Muhammadu Awal, idan iyaye sun da masallaci ran Juma'a ko kuma lokacin da ya sallah, daga sun da dai a salloli biyar nan, waɗansu da buɗa suke taron iyaye.
Ko?
Sosai, Malam Muhammadu.
Me yasa sun yi?
A domin wannan duk ina cikin gyara ƙwaƙwalwa, ma Muhammadu. Ai guda nan da ka ji ba wai wani Abu ba ne ko na yadda za a faɗa a al'adunmu a nan, kana ji a Imam Muhammadu?
Ina ji.
Kai ko ma a wajen Laraban nan su ne masu kafi guda ai. Yayin da ake ma'ango gudan nan, kana ji a Imam Muhammadu, ina aiki abin da muke kira système neurologique, kana ji ai. Don yamma da hankalinka zai birkice ka tuna irin gudan da aka yi maka kafin a kai ka gidan amarya, sai ka ji hankalinka a kwanta. To shi ka kuka ga sa a da kakane daga mai gida da ya sallama shi a tare shi au da guda au ina shiga na fesa mishi turare a jiki, eh? Kafin ma ya fita dan fesa masa turare a jiki. Kun ga hankalinsa na nan stable a lokacin nan, Da zai samu wani birkicen ƙwaƙwalwa ba. Duk inda yake dai gida yake tuna, har dai yayin da zai dawo nan ya san za ta shi da guda, za ta shi da turare. Malam, kana je a yi Muhammadu?
Yana jin.
To shi yasa za ku gani ma idan kuna da yara a gida, har dai za ku da nan za ku tuna cewa a daga zuwan ku yara za su zo su tare ku su tare ku nan, don duk shi ma ina Na'am.
ko? To madalla, a yanzu ne masu kallon sauran mu sun damu ko domin su ba da tasu gudunmawa. A wace kan layi? Salamu alaikum.
Haske akan mata masu ciki, kamar idan ciki ya wata 7 za a ce mace ta sha kaza ko kaza yana maganin zaƙi. To ina so malam. Assalamu alaikum malam, barka da warhaka, ya aiki, ya ruwa, ina yi maka fatan alkhairi.
To ba mu ji wannan.
Assalamu alaikum, dandalin Profesa. Ina muku fatan alheri. Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara basira. Allah ya sa ayyukan ku a cikin mizanin ayyuka na alheri. Ubangiji Allah ya saka muna da mafificin alherin shi, ita ce aljanna firdausi. Don Allah Profesa, ina son a ƙara mini bayani kan gwaskan nan da ka yi mini bayani satin can. Ganye ne ko icce ne? Saboda nan na yi magana kowa ya ce ni wai bai san gwaska ba. To shi ne nake son a mini bayani, wataƙila mu nan Najeriya arewaci ba haka muke ce mai ba. Don ni ina nan jihar Kebbi ne. Don Allah a gaya in yana da wani suna daban a gaya mini, in kuma bai da wani suna sai gwaska a kwatanta mini in ganye ne, in kuma abin gani icce ne a gaya mini. Na gode.
Na.
Sannan kuma na dawo, don Allah ina da yaro ɗan shekara 12. To ko da yakan ce mini gaban shi na zafi hakan ga. To da na kai shi asibiti aka auna sai aka ce typhoid ne da malaria da ulcer. Shine nace don Allah a gaya mini maganin da zan mai amfani da shi. Sannan kuma da kamar macen da misali ko ta sadu da mijinta ba ta jin ta kawo, amma dai za ta ji kamar ta kawo amma ba ta jin hitan waɗannan sinadarin. Sannan don Allah da ƙarin maganin da ke sa ƙarin ruwan maniyyi da na mace da namiji. Na gode.
To Profesa. Diga mai doki.
Abinda Hajiya kika faɗa, gwaska shi muke kira a nan gwaska uwar magunguna. Shi gwaskan nan ba ganye ba ne a nan dai, sassaƙe ne. To gwaskan nan ba a ci, don daga kun sa ma garin gwaska ko gwaska za ku yi ta amai. Kuma gwaskan nan ana kiransa uwar magunguna, daga kun ci ma za ku ga zai ka muku abin da muke kira da Faransa hallucination, cewa za ku ga kamar a wani duniya kuke. Don da shi muna aikin mayu maita, don ka saka itacen gwaska ma a gidanka, maye ma gudunka zai kaman zai ƙauraci magarin ɗin gwaska. To wannan wata za mu ba ku yadda ake koran mayu da gwaska. To amma shi gwaskan nan ba a ci, daga kunci dai Au ku yi amai, au ku ga kaman a wani duniya kuke. To kaman dai da kun haɗi ko wani ƙwaya ne, to amma ba ƙwaya ba ne, shi magani ne dai da ya kalli sha'anin mayu, su aljani, su aljanai kai, su rauhanai. To shi idan kun sheƙe shi kuma za ku yi ta atishawa. To aikin da muke a nan, masu ciwon kai, irin ciwon kan da yake addaban mutum, wani ciwon kan ɗin aljanai ne suke kama ku yi ta haɗiyan abubuwa, ba za ku ji sawaba ba. Amma kuka sheƙi garin gwaska kuka yi atishawa, to shi kenan. Waɗansu matsaloli ma mukan saka a ruwa, mutum ya yi wanka da garin gwaskan, zai ji jikinsa ya sake, kamar mutanen da suke nan kaga ka ta jikinka kama a ɗaure, Malam Muhammadu Awal. Mutum na jin kasala kamar an ɗaure shi, komai ya birkicin nan. To gwaska, to gwaskan nan, uwar gida, ɓawon itace ne, sassaƙe ne. Ku tambaya gwaska, mu a nan muna ce gwaska uwar magunguna. To abin da yake kawo da kika ce ɗankin nan na da typhoid nan, a nemi mishi sai a ganyen gwanda wanda ya bushe ya faɗo daga samansa har ya bushe a ƙasa, a tafasa da lemun tsami. Idan ɗan jinjiri, yadda kika ce shekara 12, a riƙa bashi rabin kofi safiya da ranar da yamma ina sha, sha Allahu zai rabu da wannan. To maganan kuma sha'awan nan shine muka yi magana, Malam Muhammadu Awal. Da akwai shi ma sha'awan mace. Sha'awan mace nan nake ga sati mai zuwa za mu yi magana kai, ko ba haka ba? Ko ka fi so mu?
A goma ka dan bata saboda yana da kyau wanda muta sa kalam, domin ta ce tana bukatan, ko ba haka ba? Wannan da kula tsakanin namiji ma ƙarin ruwan mani ko shi ta mace haka. Dan yi so sati mai zuwa sai mu yi magana a kai gaba ki ɗaya.
To yanzu na ƙara sha'awar mace, domin mata suna naka, akwai mata hawa-hawa. Kwanakin baya mun yi magana ɗin a nan. Akwai matan da muke kira da Faransa a nan frigide, kana je ai Malama cewa macen da duk dai yanda aka yi dai tana nan a rufe, ba ta zuwa, kamar da ita hajjiyar nan ta faɗa, ba ta jin Zuwan kai mana mama, shine ake faɗa, zuwan kan da kake jin nan.
zuwa ina?
To kuma ba ta jin wani ni'ima, ba ta, shine frigide.
Wato ba ta jin ma lokacin ma da ita tana fitarwa ko kuma ba ta fitarwa?
Ya shine ba ta
zuwa ba za a gane ba.
Yawa, lokacin da take fita ba ta fitar da komai ma. To a lokacin din dai tana nan hakan nan.
Tana so a taimaka mata ta wannan.
Yawa, abin da za a yi da farko, mai gida za mu ja hankalinsa. Zai zamana dai baki da wani matsala, to mai gidan ne watakila bai san inda zai taɓa ki ba. Mace kamar mota ne, Malam Muhammadu.
Ko?
Don idan baka san inda za ka sa mabuɗi na buɗe ko ƙofar mota don ka shiga contact ba, eh? Ka gane ai. To mace na da irin nata mabuɗin, makullin kai. To wasu mazajen ne, ko mazaje, kada a zo fab lokacin da naka sha'awan yake nan a san fusan cewa 100% na mata ma bai taso ba, yanzu ka ce za ka sadu da ita, ka gani ɗaya za ka yi zuwan kai, ita ma bata ji komai ba.
100%.
To ka bari she nata ita ma zo 100% da nakan ɗin tukuna kwado. To kafin ya zo 100% ɗin, kai naka idan ya zo nan, ka yi haƙuri, ka sa nata ya taso, ka shafe ta, ka yi mata hira masu daɗi.
Hira kuma?
Sosai mamma.
Suruta kai?
Ba surutu daban, hira daban mara. Shi ka gaisa manyan mu mamawar, shi yasa ka ga manyan mu za su ce to za mu je hira ai. Hiran nan ba surutu. Idan ka ce surutu ne wani abu ne, shi ka gaisa ko yanzu nan Ko kana neman mace ma za ka ce za mu je hira.
Ta ai professor, ita abin take so a bata maganin da zai kara
A'a, eh, shi ne ma za a iya ba da magani, amma idan miji bai iya hiran ba ai.
Wato in bai iya dai, in bai zai iya gamsar da ita da sauran, ya kamata, domin ba mu da lokaci, professor, dole akan wannan mata ita kadai. Masu kuma kallon mu suna da yawa.
To maganin da zaki ki nemi zoɓo rodo yawa, yanzu a haɗa, a tafasa, a haɗa da zuma, ki riƙa sha. Bayan kina shan wannan, a nemi dabino, irin dabino nan ruwa-ruwan nan.
Shi laki lagwaben nan.
Yawa, ki kankare shi, ki haɗa shi da zuma, ki haɗa shi da zuma sosai, ki bari ya ɗan tsumu kwana 2 ko 3. A ko da yaushe ki sa ɗan yatsan ki, ki ɗauke da shi, ki ɗan shafe a ciki. To insha Allahu zai a cikin farji, insha Allah, a cikin nan zai zo. Ba wai wani yadda waɗansu ke ce a an mallaki mutum ba. A cikin farjin mace akwai abin da ake kira flore vaginal, wani kaman shimfiɗa da Allah kana ji ai ma Muhammadu.
Katifa.
Yawa, to shi wannan sinadarin dabino nan da zuman nan kika saka nan, zai je yanzu ya tada wannan sinadarin katifan nan, sai ki ga kina sha'awa a ciki. Yayin da namiji zai shiga nan, idan ina shafe wannan sinadarin, sai ki ga kuma kwakwalwanki ya ɗauka. Yanzu sai ki ga kin kawo, kin yi sha'awa. Waɗansu kada ku ɗauka cewa a asiri, a asiri ne, don komai da baka san shi ba asiri ne, yayin da ka sani kuma magani ne.
Ko?
To yanzu shi ne da muka faɗa ka magani ne, masu waɗannan matsalan su yi. Don wannan
Ya kuma namijin ta ce hada namiji, hada namiji.
A shi namijin kuma abin da za ka yi shi, mun yi ta ba da fa'idan ma Muhammadu na ƙara ruwan mani. A nemi farin albasan nan kamar 5, a niƙa shi, a tace ruwan, a haɗa da farin zuma. A nemi farin goro, namijin goro, a niƙa shi shi ma kamar 10 haka, a haɗa, a kwaɓa da zuma da ruwan albasan. A nemi kanumfari shi ma danƙi ɗaya haka, a tankaɗe, a saka. A kodayaushe mutum ya riƙa ɗauka, ina ƙara mishi ruwan maniyi, kuma yana ba shi ƙarfin mazakutansa, kuma ina ƙara mishi kaifin ƙwaƙwalwa ma.
Amma wannan duk sai idan mutum bai da cututtukan da muka faɗa ko?
Yawwa, sai idan ba shi da cututtuka.
Kamar na sukari da hawan jini da sauransu ko?
kamar su Sukari yawa su Basir, su infection duka, idan ba shi da shi kam yayi wannan, insha
da kuma basir mai fitowa mai tsiro ko? Uwar gida za ta kai labari ba.
A'a, za ta ba shi ma zakka insha Allah.
Madalla, na gaba ke kan layi. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da warhaka. Mun fatan alkhairi, Dokta, barka da isowa.
Na'am.
Ƙara lafiya da
Assalamu alaikum, Profesa. Ina maka fata alheri, Allah ya maka jagoranci, Allah ya ƙara ɗaukaka ka.
Amina.
Profesa, ina da ɗan matsala ne da na matsalan dubura na. Dubura na, yayin da na tsuguna zan yi bayan gari yana buɗewa, sannan wata ran sai na mai da shi, kuma wata ran yana min jini. Profesa, ina roƙonka, menene wanda ya kamata in yi bisa wannan lalura tare da nake fama da ita?
Na'am. Eh, ɗan uwa, abin da za ka wannan basur ne. To shi basur nan ga fa'ida. Da farko za nemi man tafarnuwa da man zaitun, a haɗa su. Idan an isa a samu habbatu sauda, shi ma mansa, a haɗa su waje ɗaya, a haɗa haɗa sosai. Yanzu ka riƙa ɗauka cokala 2 da safiya, da safiya kafin ma ka ci abinci a jan, ka ɗauki cokala 2. Yanzu bayan ka ɗauki cokala 2 nan, ka sha ruwan ɗumi kofi 1. Yawa, zai je zai kashe na ciki. Da rana ma ka yi hakan ɗin, kafin ka ci abincin rana Yanzu ka ɗauki cokala 2 ka sha, ka sha ruwan ɗumi kuma a kai, ko da rabin kofi ne ka ɗauki, ka riƙe haka so huɗu: safiya, rana, yamma da kuma da daddare yayin da za ka kwanta. To wani kuma sai ka ajiye shi gefe, a kodayaushe idan ya fito nan, she yanzu ka ɗauki kaɗan ka yi kaman ɗauke da shi, ka tura da yatsan kan nan har dai ka ji ya shiga ciki. To insha Allahu zai je zai busar da wannan jijiyan da ya soma tsinken nan, kuma za ka ji zai soma raguwa. To amma yayin da kake ci da kake waɗannan, kada ka ci abubuwa masu nauyi kamar su rogo, su dankali, su Plenty, su doya, duka dai.
Doya.
A yi riƙa maka ɗan tuwo dai yawa, yanda ake faɗa Ya akwai kalmar da tuwon da akwai dai na masa.
mai ruwa ruwa ko mai Ba mai tauri. Je ka kawai a masa tuwo.
A yi maka tuwo dai ruwa-ruwa hakan nan. Kada dai ya yi ƙarfi irin kamar wani tuwon da ake haka, ka ga tuwo ya ƙarfi na, a yi maka tuwo dai na datsa yanda suke faɗa.
Tuwo lagwalagwa Ruwa-ruwa.
Yawa. Insha Allah.
To madalla, na gaba wace kalla? Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, Profesa, barka da dare da fatan an wuni lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara ma lafiya da ni.
Amin.
Nisan kwana, Allah ya jikan magabata.
Amin.
Ina muka fatan alkhairi kai da abokanan aikinka. Na ce Profesa, wancan satin da ya wuce akan maganar maganin ciwon ido da kace in samu namijin goro guda uku in wanke shi ya fita sosai. Na wanke shi, na yi gugun tsitsira shi yadda ka faɗa, na jiƙa shi a Zamzam ya yi kwana ya kwana, sannan na fara ɗiɗɗiga shi a idona. To idan na ɗiga shi a idona, idona yana yin ja sosai, amma sai daɗe bai washe ba. Na ce hakan dai ba wata matsala, in ci gaba da amfani da shi kenan ko, Profesa? Ina ma fatan alkhairi, a huta lafiya.
Na'am. Alhamdulillah, a ci gaba da shi insha Allah. Nake ga alamun sauƙi ne suke zuwan nan insha Allah. A ci gaba insha Allah, don zai jajir, an jima za ka ga ya watsake, kuma za ka so ganin haske-haske. Yanda yake ka soma dai bai jima ba, sati wancan muka faɗa, zuwa sati mai zuwa dai za ka ba mu bayani insha Allah. Kuma bayan kai hakan na soma jan nan, to she ka nemi wajen duhu ka rufe idon ɗin sosai, idan da akwai baƙin yanki ma. Bayan ka yi hakan nan ka kwanta, kada ka ga, kada idon ka ya ga rana. Ka yi ka kwanta waje mai duhu, ko kuma ka rufe idon sosai da baƙin yanki dai kamar dai misalin awa 1 zuwa 2 kafin ka cire insha Allah.
Kamar Allah, na gaba wace kan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dandalin Profesa, barkanku da zuwa, barka da saduwa da mu wannan irin nan da faɗakar da mutanen da kuke yi. Alhamdulillah, da Malam Awal Garba. Ni ne Malam Gambo daga Maiduguri, tarayyar Najeriya. Profesa, don Allah ina taimako, muna neman taimakon akan yadda kana faɗakar da kan jama'a. Ubangiji Allah ya ba ku ladansa. Hausa Bakwai, Allah ya sake ƙara muku himma da gasa. A Malam Profesa, yaya wannan maganan na shi sanya da kanamfari da kanamfari da wannan abun na face, wannan na farko wanda za a yi na kamar mai ciwon lamur, wadda za a tafasa din, za a sa lemun tsami ne ko ba za a sa lemun tsami ba? Na farko kenan. Na biyu kuma akan jan yaro da shi wannan wanda za a nemi da kanwa da shi wannan abun da za a haɗa shi wannan, kamar matan da cewa wanda ka ce mara idan cewa wanda za ta iya ta tabbatar ta gane cewa al'adar ta ɗin ko kuma mahaifanta lafiya ne ko ba lafiya ba, to ta sa tafarnuwa nan ɗin da ya sa ta ce ba ta jin komi. To da yake ba ta jin komi, shi wannan yadda ka faɗa na farko za mu fara jarrabawa ko kuma ya? Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh na ɗaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dandalin Fesa, ni din ne Malam Gambo daga Maiduguri, tarayyar Najeriya, mun sake dawowa. Yaya akwai 'yata karama kamar pneumonia yake damunta. To a pneumonia din ne yanzu da aka kai asibiti sai aka ce abin ma kamar a haɗe da kamar wai akwai shi asma a jiki. Yanzu ka taba gaya mana wancan maganan akan cewa a nemi tafarnuwa da mai zaitun da garin marke. To an tafasa ɗin za a sa jar kanwa ko ba za a sa jar kanwa ba? Assalamu alaikum rahmatullah.
Eh, a maganka na ƙarshen nan za a sa jan kanwa insha Allah, ta riƙa sha insha Allah. To wannan kuma na uwar gida, yanda yake ta sa tafarnuwan nan bata ji wani wari ko ƙamshin tafarnuwa ba, tana da matsala a tromfanta. To za a nemi shi saiwan jan yaron nan, a tafasa shi da saiwan gwanda, da bayan an tafasa a sa jan kanwa, ta riƙa sha ko da yaushe bila adadin insha Allah. Tana shan nan, kun san cuta zai zo nisa zai riƙa a mara mutum. To ba da lokaci ɗaya ba ne, amma shi an yi ta shan magungunan ɗin yana rarraƙe kaɗan kaɗan har dai a zo a rabu da shi. To shi wannan da kuka faɗa na sanya, a'a, sanya ma ba a shan sa. E, sanyan nan ba a sa. Nake ga ka rubuta maimako ka saka abin nan shi tafashiya ne za a haɗa shi da ɗan mur a tafasa shi, a sa lemun tsami ana sha, wannan na wanke mara ne insha Allah. Sanya shi ma kaman gwaska yake in ba
Shi ne ma gwaskan sanya.
Sanya daban, gwaska daban.
Wato amma suna ta irin aiki.
Eh, suna irin aiki da.
To yanzu idan mutum bai samu gwaska ba zai iya amfani da sanya?
Yawwa, zai iya amfani da sanya.
To ga maganar da Profesa ya faɗa muku kenan, dama abin da yake wuce wa mutane duhu kenan.
Haka.
To madalla, wake kan layi?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Salamu alaikum Farfesa, da fatan an wuni lafiya. Ya Allah Ubangiji, taimakon da kake wa jama'a, Ubangiji Allah ya saka maka da alheri, Allah ya sa gama duniya lafiya. Kuma na ji farin zo Najeriya. A matsayina na abokin Muhammad Awwal Babangida wani Geli. Allah ya sa ka gama lafiya, Allah ya sa kuma tashi lafiya, da fatan gidanka lafiya, sauran jama'a gaba ɗaya. Allah ya sanya albarka.
Amin.
Madalla, a wannan abokiya ne gaskiya.
Eh, madalla.
Sosai kuma dan uwana.
Za mu kai musu ziyara insha Na'am, haka, insha Allah.
Shi ne wanda muka magana kwanaki wanda ke da ciwon Insha Allah, baban gida baba ne. Madalla, na gode, Allah ya saka alkhairi ko a gaida ƴaƴanmu gabaki ɗaya da kuma ƴan uwa da abokan arziki da hajjiya gabaki ɗaya, gaishe su. Madalla. Bismillah, na gaba.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Profesa, barkanka da ya kake, ya gida, ya aiki? Muna jin daɗin taimakon da kake, mun gode, Allah saka da alheri. Na Allah, ni matsala ta ita ce ina so in rage ƙiban jikina, kuma na haihu ina da tumbi har yanzu bai koma ba, nake so ka faɗa min magani. Sannan kuma ina da yaro wanda maƙogwaron shi yake riƙewa, in yana magana ko yana karatu ba ka ji, maƙogwaron shi wuyan shi na rishewa. Don Allah Profesa a faɗa mana magani da kuma maganin fitsarin kwance. Sai an jima, mun gode, Allah ya ƙara basira.
Eh to hajiya, insha Allah na rage ƙiban nan abin da za a yi, a nemi abin nan lemun tsami, ki samu shi da dama. Bayan kin samu lemun tsamin nan, a nemi kuma ganyen abin da ake kira cediya, a san cediya?
Cediya ta sani.
A daddaka shi, yanzu ki haɗa shi sosai ki tafasa shi, to shi a sa lemun tsamin nan da dama, yanzu ki riƙa shan sa kamar ruwa.
Kuma wani kuma a tafasa shi, idan kin yi wankan nan, a ki yi wanka da shi. Yawa, kamar surace ko kamar da ake ma matan bikin nan, masu biki ko
Zai ce ma da ta aihu ma tumbin ya
Yawa, to a yi miki wannan zai saka kitsen jikinki ne ragu, kuma tumbinki kuma zai dawo sosai. Ki samu wata da za ta riƙa danne ki.
Tumbi zai kare.
Eh, tumbi Eh, a katon ciki ma ba kuwa ba ne haka ma ki riƙa.
Dan ba ta son ina ga katon. To madalla hajiya.
Insha Allah.
Professor ba ki
Ba ma ita, duk masu waɗannan.
Ka san waɗansu sun aihu sai ga cikin su ya biya.
A wannan manque d'entretien ne. An fi so mace ta haihu nan ta ci abinci sosai, kuma a yi mata ta yi wanka da ruwan zafi, ba ma ɗumi ba.
Professor, waɗansu suna da hawan jinin nan yana da
A'a, ruwan ɗin da akwai yanayi idan da za a rage sautin ruwan ɗin.
Za a rage zafin shi ko?
Don ba son mace dai
Kai ruwan da ake so ya tafasa ko da ya huce ba matsala.
Yawa, Shine ma
Ka san waɗansu sukan shiga matsaloli irin yadda ake dan nan.
Ba da
Kaga hayaki na tashi, hayaki ana tashi, ana ta zuba mace. Gaskiya.
A dan nan bayan da ake abin da ya sa ka ga
Ka san ana yi da ganye ko?
Yawa.
Ana ta zuba mace yarab.
Abin da ya sa ka ga matan yanzu suke wahala ma Muhammad, domin akwai shi alluran da ake soka musu nan, abubuwan da suke ci, kaga she fitar da mace a fanninta na ainihi, ka gane ai?
Wanda ke naturally.
Yawa, she su zama kamar irin kajin yadda kake faɗa, kajin Kajin gona, ka gane ai?
Kajin gona.
To shine ai.
Wato duk abin gaskiya ya tafi.
Duk na gaskiyan ya tafi, shi ga gaisa waɗansu ke wahalan ɗin ai. Ba wai al'adan dan nan ba ne ba kyau, al'adun yanzu ɗin nan da aka shiga ciki shi yasa she mace ta zama kaman kajin gona.
Ba ka boko boko ba daɗi.
Yawa, kaga ɗan ya faru dai shi kaga.
To professor, amma matan da sukan samu a dinga ba su abinci da yaji. Akwai yaji da ake Na daddawan nan.
Sosai, sosai, sosai. Yawa.
A saka yaji sosai, musu a tuwo suna ci.
A saka yaji, Yawa,
Suna fitar da wannan tsohon jinin da ya daskare.
Tsohon jinin din da kuma shi ruwan nan, shi ka ga mace ta da fes kuma kaman budurwa, malamin muduwa.
Wato cikin zai koma ya zama Ba zai ya mutse ba?
Sosai sosai. A'a, ba abin da zai faru. Za mu ba da fa'ida ma na gyara cikin mace insha Allah mako mai zuwa an musa dai wani mako idan Allah mai komai ya kai mu na sama.
Na ya mutse. Na gyara cikin mace.
Sosai.
Dan wata kare zama matsala a ga zani kawai daga baya kuma shi ya zama
Shi ne ai, ka ga yawancin auren yanzu a nan, Malam Muhammadu, da ko ni da ya aure kwanakin baya, ya ga mace gashi nan siffanta gashi nan dai Kaman yadda za a faɗa dai, ga siffa dai kiran kalangun da muke faɗa.
ba dama. Ke da kiran kalangu.
A'a, shi ne ma shi ne ai, kana ji ai ma, ka san kalangu na da ƙara, ana su makiɗan nan sun san launin da suke matse shi ta mata da kuma gula, ka gane ai zai
Kai duk mace kiran kalangu duk mace.
A'a, shi ne ka san Akwai kiran ganga, Malam Muhammadu.
Ai bisa. To professor, tana jin mu.
Ka san To.
Ya kamata da a bata wannan.
Eh, to shi da ya auren nan da matan ta zo, to da ya kalle ta hakan nan, kaga duk sufantan nan.
Sai ga Sai ga me?
Yawa, ka gane She ga abin mamaki, ka gane, she kuma ya cire mishi sha'awa.
Wato sai ya sauka.
Eh.
Saboda ga inda ya tafi.
Yawa, to kaga shi dai ina daga ɗaya daga ciki da yake
Kuma da a dawo a samu yadda za a yi mata su gyara jikinsu ko? saboda su ba wa mazajen su sha'awa da kuma marmarin su ko?
Yawa, su gyara. Insha Allah akwai su kayan hayakin da za mu nuna muku, su suracen da mata za su riƙe, zai fitar da ruwan nan. Ko da shekaru nawa mace take da ita na yi kam ko yaushe ko yaushe, a sati dai ta ɗauki kaman kwana 2 tana yi, to insha Allahu kafin wata 1 zuwa 3 ita ma za ta ga jikinta ya Insha Allah.
Canji ko? To madalla professor, da fatan wannan baiwa Allah ta samu amsar ta, kuma ta jira mako na gaba, wancan ba mako mai In Allah su yarda.
Insha Allah.
Na gaba wace kan layi? Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, Farfesa. Nasar ne daga Niger.
Yamai.
Na'am.
Muna gode muku da ƙoƙarin da kuke yi na gaya mana magunguna. Allah sa alheri.
Amin ya Rabbi.
Allah ya taimaka. Allah ba da abin da ake nema. Godiya muke yi. Magana ta ciwon kai.
Wanda yana yawan ciwon kai kenan ko? Matsanancin ciwon kai.
Na ciwon kan nan abin da za
Kai mai tsanani wannan ma wani lokaci ma sai ya sa ka manta ma inda kake ma. To me ke sa wannan abun? Kuma ina nema a gaya mini abin da kamata in yi zai za mu da ya samu sauƙi kuma. To na gode, Allah sa alheri.
Na ciwon kan nan, idan dai kun samu gwaskan nan, shi garin gwaska, ɗauki kaɗan a ɗan sheƙa kaɗan a hanci, ko gwaska ko sanya, insha Allahu bayan kun yi attishawa ana yin nan, insha Allah za a rabu da matsalan ciwon kan nan, insha Allah.
Madalla, na gaba wace kan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa malam, ya aiki, ya harkoki, ya iyali, ya ga malam. To tun kwanakin baya ne nake ta ɗan na yi magana ta WhatsApp da yi sosai haka, amma kuma a samu dai an samu lokaci an duba ba. Na ce ne bari zan ƙara yin magana, kila in sa a duba dai ina kallon shirin naka ne yanzu haka. Wato yarinya ne wasu 'yan kuraje haka suka fito mata a bakinta, 'yan ƙana ƙana kuraje cikin bakin to, amma kuma ba zafi suke mata ba. Da dai kurajen amma ba su mata zafi, ba su damunta. To shi ne nake neman da wani taimako da za a yi wanda za a riƙa samu a riƙa a sayan mata maganin a riƙa bata. Allah nake so a yi min bayani. Na gode, Allah saka da alheri.
To madalla ko? Ka ji kuraje a
Kuraje a baki, abin da za a yi, a nemi abin da muke kira alam. Ina dutse hakan nan a niƙa shi, a haɗa kuma da ɗan kanumfari. A koyaushe dai a ta riƙa kuskure bakinta da shi a kodayaushe, safiya da rana da yamma.
Na yarinya ko?
Na yarinya, sha Allah ƙurarrajin ɗin za
Duk zai fita ma da su wani hamamin baki da sauransu ko?
Insha Allah.
Madalla, na gaba.
Da ciwon haƙori ne, kowanne ne, insha Allah ana wannan.
Na gaba wace kan layi?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai tauraruwa al'umma. Sannu ku da aiki. Ya aiki kuma. Ni ce dai na dawo wancan satin daga jamhuriyar Nijar ne. Wancan satin kun ce mini in ƙara bayanin ciwon ƙugu da na ce ina fama da shi. Kun ce in yi bayani. Ciwon ƙugu da nake fama da shi ta daga baya ne yake fama da shi. Wata rana in miƙe ma ban iya miƙewa, duka da tashi sai gagare ni. Wata rana akwai sanda ma ya mini, yanzu dai tsawon shekara guda da ya mini, bayana duka sai da na kusa sati ban iya duka tsaye, bayana kawai ban iya motsa shi. Ina muku fatan alkhairi, muna godiya ƙwarai, Allah ya saka muku da alkhairi.
Ka ji ƙugunta ko? Bayanta.
To abin da za ki, hajiya, ki samu lemun tsami kaman 13 mai ruwa sosai, a yanka shi guntu guntu guntu. Bayan an yanka nan, ki nemi kuma ganyen gwanda wanda ya bushe sosai, shi ma a saka ciki kamar dankin hannu hakan nan dai, ki saka ciki. Yanzu a tafasa sosai, a kafin a tafasa ki nemi ɗan mur guntu mur.
Ina kankani haka ko?
Eh, kankani. A niƙa shi, ki saka a ciki, ki tafasa a letan ruwa kamar 3, 3.5 ko kuma 3, har dai zo saura miki letan ruwa 2 a wannan dafuwan da zaki. A koda yaushe ki ɗauki rabin kofi Bayan kin ci abinci, bayan kin tace wannan ma shi ruwan ɗin, ki ɗauki rabin kofi tak ki sha bayan kin ci abinci safiya da yamma. Zai fitar miki da duk majinan baya, don majinan baya ne ke kawo miki waɗannan, kuma zai sa ki fitsare waɗansu annobai ko kuma waɗansu cututtukan da yake maranki insha Allah. Ba ma ke kaɗai ba, duk masu waɗannan matsalolin, ciwon baya ko kuma ƙagiyan baya, a yi wannan fa'idan sha.
To madalla, da fatan ta Nijar ta samu amsar ta. Na gaba wa ke kan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A dandalin Farfesa, da fatan da an wuni lafiya, ana cikin ƙoshin lafiya. Ya kuma ayyuka da dama, ya hankuri, ya al'amurka? To masha Allah. A dandalin Farfesa, yana da tambaya, wai shi gwaska ɗin kin gwaska ko gwaska na shi uwan magani, ba shi ne aka ce ma bois sacré da turanci ba? Shi ne aka ce ma bois sacré da turanci.
Shi ne?
Bois sacré nan ban san yadda ake kira ta fannin ku ba, zai zamana
ko kuma samu itacen sanya ne.
Ko kuma ka samu sanya. To amma mun yi ta muku alkawari za nuno muku itatuwa.
Gaskiya kuma ba daɗi kullum a ce
Za mu ɗauki lokaci za a yi rahoto a kai, don ba ƙaramin abu ba ne ma.
Domin kullum a ce za a nuna musu, ba a nuna musu gaskiya.
Ba ƙaramin aiki ba ne, Malam Muhammadu. Kaga kafuwa tafi a ɗauki wannan a yi waɗannan bincike zai ɗauki ma kamar sati ko wata ɗaya, ba abin kwana ɗaya ba ne.
To ka san
Za a yi insha Allah. Shi gwaskan za ku gani.
In dai bai samu gwaska bai amfani da sanya.
In kai amfani da sanya insha Allah.
Na gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Farfesa, barka da yamma. Yin lafiya, gida, ya iyali, ya aiki, ya ruwa? To Allah ya saka da alheri. Na gaishe ka kai da
To wannan gaisuwa ne ko? Na gaba.
Muhammad Awal, kan kuma gaishe ku. Allah ya ba ku ladan aikin ku, Allah ya ba ku shi gaba. Farfesa, don Allah har yanzu dai ina tambaya akan maganin kaikayin jiki. Har yanzu ina fama da kaikayin nan, na tambaye ka ya kai sau biyu kuma ban samu amsa ba. Don Allah Farfesa ka taimaka mini da faɗa min maganin ɗin, don kaikayin ɗin har yanzu yana damuna. Ina shan maganin asibiti, idan ina sha kaikayin ya tsaya, idan na daina sha kuma sai ya koma kamar ba bai taɓa ba. Jikina duk suna kaikayi, gashina yana kakkaryewa, gabana yana min kaikayi, kai kam dai duk jikina yana min kai.
To, wannan abin da zaki shine ake kira infection cutanée. Kana ji a da wannan ƙaiƙayin nan zaki samu abin nan, saiwan gwanda da kuma saiwan jan yaro, a tafasa da jan kanwa kina sha, don infection ne ya kai waɗansu matsayi.
Ya kai wani digiri ko?
Yanzu bayan kina shan wannan za a samu ganyen abin nan, ganyen da ake kiran ganyen din ne, biya rana akwai shi.
Bi rana.
Ka san shi.
Bi rana ba yana sai idan rana ya tafi sai haka shi ma ya tafi.
Yawa.
Kana kuma an kuma ya faɗi sai ya dungule.
Yawa, shi to za ki sami shi ɗan kaɗan hakan nan, a niƙa shi sosai.
Idan kuma rana fito sai shi dinga buɗuwa a hankali.
Yawa, Yawa, shi ne biyar rana, ka gane shi ma. To shi ne shi a neme shi sosai, a niƙa shi sosai. Yanzu sai ki nemi man kaɗanya, a haɗa man kaɗanyan nan da man abin nan nim.
A maina.
Yawa.
Mai ɗan ɗaci ɗaci.
Mai ɗan ɗaci, yawa, sai a haɗa shi da shi. Yanzu idan za ki wanka, a tafasa ruwan, a sa gishiri.
Kamar danki ɗaya tafasu da ruwan ɗin, don shi ki wanka da sabulun Salau, baƙin sabulun nan. Bayan kin yi wanka da shi, yanzu waɗannan abin da kika haɗa da biyar ranan nan da shi man kaɗanya da kuma man nim nan, sai ki riƙa shafe a jikinki daga kai duk, insha Allah duk wani Duk har da gashi, insha Allah.
Duk har da gashin nata? Zai bar karyewa ko?
Insha Allah za ki ji daɗi, kuma zai ka miki ma farin jini, domin wannan abin ɗin ya hakan nan za ki ga dai duk inda kika wuce dai za ki ga za yi kyamanki.
Kuma daga baya kuma za
Don za ki riƙa sosai sosai, ki ji haki sosai gaba hakan nan, to she ki ga an soma tsoro. Kina kana ji a Malam Muhammadu, sha ce kina ɗauke da waɗansu matsa shi ka gaisa ma take maganan nan, domin zai zama kamar ma an keɓe ta ne.
Da domin magana ta babu armashi.
Ne, domin irin abu haka she ka ga kana nan isolé duk ko kana da Yawa.
An jingine ka ko? Allah sarki.
To ki haka Insha Allah.
Allah ya bata lafiya ko?
Ki nemi ganyen shi biyar ranar nan duk inda yake, insha Allah da ɗan wuya kam, amma kika tambaye mutane ko kuma
Allah ya bata Yana tsukewa haka kuma yana buɗewa a hankali, a hankali kamar fulawa.
Eh, sosai. Yawa. Haka ne, ga gaskiya ka gane abu ma kan zama da maɗaukin kanwa.
Shi ke kawo kai ko?
Yawa, insha Allah.
Sai ba laifi. Na gaba ke kan layi. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Professor, ya ƙoƙari, ya lamura. Wallahi ka yi bayanin nan bana online ma. Ban ji bayanan da kai ba. To Allah a taimaka min a yi min through wannan WhatsApp line dina, tunda ban ji na shirin TV ba. Wallahi ban ji ba. Abin da ya sa daman ne tambayan shi ne, madam ɗina da kafin ta fara kawowa, a lokacin da muke kwanciya ana samun ciki. To amma yanzu da take kawowa nake kawowa, sai abun ya muke ganin kamar ko laifin shi ne yasa ba a samu cikin ba. Duk da dai akwai wasu abubuwa haka da kai ma ka taimaka mana da magunguna irin infection da shi ƙarin mani ɗin nan, duk ka yi bayani, kuma muna kan magani. To amma dai muna son mu sani ne, shi maganin, shi kawowa ɗin, idan ta fitar na fitar, yana hana nawa ya zauna a jikinta ne har ta samu haihuwa ko koya? Dan ta tashi fitarwa haka tana fitarwa da yawa sosai, muke ganin ko shi ne yake kawo wannan matsalar. Na gode, Allah ya
Professor, ka ji ko?
Eh, a wannan babu matsala. Eh, kana ji ai Malam Mamadu. Eh, domin yayin da kake fitarwa, mata na fitarwa, ni'iman din ne. To abin da yake ciki, domin zai kasance bayan kayin nan, maniyin da ya fito na farkon nan, ka gani, to irin fitarwantan ɗin, to kaga ina fitar da wannan mani.
Wato yana tunkuɗo shi waje.
Yawa. Eh, ba wani matsala, kai dai za mu yi magana inbox, zan ga maka irin yadda za a tafiyar da al'amuran.
Sai duba wannan lamban ko?
Eh, shi a duba wannan al'amuran, ba wani matsala, kuma ma sosai ne.
Ko?
Eh, Eh, dan gyara za a yi kawai, insha Allah.
Dan gyara za musu kaɗan. Za ka ba su wani ɗan sirri ko?
Insha Allah, Malam Muhammadu.
Professor Barzak. Na gaba ke kan layi, mu ɗauki guda ɗayan nan ko sai mu dawo.
Assalamu alaikum, dandalin Profesa, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Na sake dawowa, Malam Muhammad Awal. Profesa, akwai wani ɗan uwana, ina so Allah ya ba ku iko a taimaka min da wani magani ne da ko da abin da za a yi inda hali. Insha Allah. Wani ɗan uwana ne, dattijo ne a Kano. To yana da wata lalura, abin ya kai wajen shekara 15 zuwa 20 da ya ka da fara abin da ya faru, ya ciwon da ya suma ne da cewa kamar mijirya yake shi, mijirya, bai san ko ya kuke ce mishi ba. To har ya kai tsakanin daga gadon bayan shi har zuwa kahon shi duka ba su amfani komi, sai an aza shi bisa biro wannan an tura ramun ga inda hali da Allah inda hali a bamu magani. Allah taimaka kuma Allah mai da ku gida lafiya, Allah kara fahimta insha Allah. Ina da alamar dai kamar jijiyoyin shi ne suka kukkulle, ba su amfanin komi.
Malam Muhammadu, lokaci ya gabato, kai dai za mu yi maka magana ta inbox, insha Allah bari.
Profesa, wacce shawara kai da shi ga masu kallon sauran?
Masu kallo, muna muku godiya. Duka addu'o'in da kuke mana baya faɗuwa a ƙasa, insha Allahu. Maganinmu na baƙar fata, sabili da ku, Allahu subhanahu wa ta'ala ya riga ya yaddar mana, kuma hadde a nan shugaban ƙasanmu, hukumomi sun yadda da mu, kuma duk fa'idodin da muke bayarwa, insha Allahu akwai masu samun waraka, akwai masu kiranmu suke mana godiya, akwai mutane daban-daban. To shine mu ma muke daɗe muku godiya. To waɗanda kuma suke To muna fata masu hali, to za mu turo muku, nake ga sati mai zuwa, ta inda za ku iya turo da abu da kuɗaɗe yadda za mu taimaki gajiyayyu duk wata inan da suke a nan faɗin duniya. Don da yawa da akwai magungunan da muka yi musu alkawari. To idan mun tambaye su dai su turo, waɗansu ce su marayu ne, waɗansu ce ma abin da za su ci da kyar ne. Sai ku ga muna tausaya musu, kuma mu ma guzirinmu ya ragu, don ba za a iya komai sau ɗaya ba, Malam Muhammadu. To she mu ma muke buƙata ga masu hali gare ku, dala 1, dala 2, to za mu taimaka ma gajiyayyu a cikinmu. To mun gode muku, kuma Allah saka da alkhairi. Duka addu'o'in da kuke nan muna ganin mustajaba. Kuma haka kuke kira cewa waɗansu magungunan da muke bayarwa kuna ganin mustajaba. Muna gode ma mai gidanmu nan Alhaji Abdullahi Sadu da iyalinsa da duka mutanensa da kuma masu taimaka ma Hausa Bakwai, gabas da arewa, kudu da yamma, da kuma ɗan uwanmu da yake Amerikan nan, Malam Muhammadu Awal Garba da Alhaji Garba da yake sauraro mu shi ma dare da rana, muna maka matuƙar godiya, insha Allah.
Garba ko? To madalla Professor Uba Razak, da fatan cewar kuma a duk wanda suke kalle mu kai tsaye, muna musu fatan alkhairi ko?
Na'am.
Muna fata kuma a wani mako insha Allah za su sake sauraro da wani sabon babi.
Insha Allah.
Sai dai ranar maimaici ko?
Insha Allah, ran Lahadi.
Ran Lahadi da ƙarfe 7 na safiya insha Allah.
Na'am.
Duk wanda ba su ji ba sai su bibiyi wannan shirin in Allah ya so ya yarda. Kuma ina mai gaisuwa ta musamman ga shi abokina Alhaji Baba Nini, na gode, Allah ya saka da alkhairi da kai da iyalanka. Haka zalika Garba da ke can Amurka, shi ma godiya muke, Allah ya saka masa alkhairi. Sai kuma masu kallon mu, muna fata za ku ci gaba da kallon wannan gidan talabijin mai albarka a Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma. Wanda suka yi ƙoƙari wannan shirin zo gare ku, musamman kamar Shama Amayokan da kuma Barista Aya, muna muku fatan alkhairi, Allah ya ƙara da zumunci. Sai kuma mataimakiyarka Dr.
Dr. Hadiza.
Hadiza, a ita ma muna mata godiya, Allah Ubangiji ya ƙara ƙwarin gwiwa na tafiyar da ayyukan da take yi tare da Professor Uba Razak. Da wannan ne ni Muhammad Awal Garba wannan jagoranci wannan shi nake ce da kuma zama lafiya, sai kuma wani makon idan mai kowa mai komai ya ba mu aron rayuwa. Ina kuma gaida namanta, ina gaida Fatu Garba wanda take can Togo, Allah ya saka alkhairi da ita da mijinta da kuma bebinta ko, Allah ya ba da ƙwarin gwiwa na zaman gidan aure. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga Alhaji Rufai mawaƙi kan dandalin Profesa ya zo. Dandalin Profesa ya zo. A tashar mu ta Hausa Bakwai ɗin nan, muke tashar nan sha kallo. Mai matsala ko wace iri ya zo gurin Profesa ya fi. Kun mai cuta ko wace iri, uba da za Profesa ya zo. Ko ku bugo waya ko ku zo da kafa, dandalin tashar cibin Hausa.
Shi ya bar shan fama.
Dandali na Farfesa a tashar mata Hausa bakwai inuwar kowa. Duka cutukan wani mai cuta, Uba Razak yana taimakar kowa.
Albishirin ku gwara ku ce goro, na zo da zancikan da kuke nema.
Dandalin Farfesa mai girma.
Ranar farin ciki, ranar murna, sauƙi ya sauka, babban alfarma.
Tashar Hausa bakwai hasken kowa.
Bayan wuya akwai kuma jin daɗi, amma ga wanda shi fa yake nema.
Uba Razak kun zo shi ake nema.
Fara zafo fesa ya ce kowa ya gan shi ya daina shan fama.
Dandali na Farfesa a tashar mata Hausa bakwai inuwar kowa. Duka cutukan wani mai cuta, Uba Razak yana taimakar kowa.
Duka cutukan wani mai cuta, Uba Razak yana taimakar kowa.
Dandalin Farfesa mai girma.
Allah Ubangiji shi ya ba shi tarin sani cikin tarin baiwa.
Tashar Hausa bakwai hasken kowa.
Sirri na magani fanni fanni don cutukan da ke damun kowa.
Razak kun zo shi ake nema.
Ana maganar ba da magani, Uba da za ku je tumbin biya.
Dandali na Farfesa a tashar mata Hausa bakwai inuwar kowa. Duka cutukan wani mai cuta, Uba Razak yana taimakar kowa.
Mata, maza, ɗa, manya, yara, kowa ya zo, akwai hanyar sauƙi.
Dandalin Farfesa mai girma.
Na cikin jiki ko kan fata, Uba da zaka ke cewa sarki.
Tashar Hausa bakwai hasken kowa.
Cuta ta aljanu ko kuma samu jifa da sihiri, yau ga banki.
Uba Razak kun zo shi ake nema.
Farfesa Uba da zaka ke kira, ko ku zo ana samun sauƙi.
Dandali na Farfesa a tashar mata Hausa bakwai inuwar kowa. Duka cutukan wani mai cuta, Uba Razak yana taimakar kowa.
Masu kuɗi ku zo ga dama, ku taimaka wa mai ƙaramin ƙarfi.
Dandalin Farfesa mai girma.
Har ma sarakunan mu da 'yan kasuwa, wa za ya zo da koma ga kifi.
Tashar Hausa bakwai hasken kowa.
'Yan siyasa masu riƙe iko, ku taimaka wa al'umma ya fi.
Uba Razak kun zo shi ake nema.
Domin da cutuka a jikin jama'a a zahiri, amma ba su da ƙarfi.
Dandali na Farfesa a tashar mata Hausa bakwai inuwar kowa. Duka cutukan wani mai cuta, Uba Razak yana taimakar kowa.
Shi taimako ƙwarai alkhairi ne, wanda ya yi shi shi ne mai girma.
Dandalin Farfesa mai girma.
In kana taimakon bayin Allah, Rabbi za ya dafa ma kai ma.
Tashar Hausa bakwai